Na'am, masu kallon mu da sauraron mu ta wannan channel na Abu Zainaba, ya yau ma ina mana sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allahu za mu ci gaba da darasinmu da muke gabatarwa a nan mai suna Koyon Turanci Daga Tushe. Kuma yau za mu bibiyi kalmomi ne masu ƙunshe da haruffa takwas. Eight letter words. Kalmomi masu ɗauke da haruffa takwas. Kalmomi masu ɗauke da haruffa takwas suna da yawa, wannan mun kawo su ne a babin misali. Alal misali, muna da kalmar hospital. In an duba za a ga haruffanta takwas ne, kuma ma'anar hospital shine asibiti. Sannan muna da kalmar mortuary, ita ma an duba za a ga haruffanta takwas ne, kuma ma'anan kalmar ita ce wurin da ake ajiye gawa kafin masu ita su zo su ɗauka. Sai kalma ta gaba ita ce kalmar cemetery. Ita ma an duba za a ga haruffanta takwas ne. Cemetery na nufin maƙabarta. Cemetery ko graveyard duka ma'anansu ɗaya ne. Kalma ta biye ita ce kalmar industry. Industry, wanda ma'anan industry na nufin masana'anta. Sannan kuma idan aka duba za a ga haruffanta takwas ne ita ma. Sannan kalma ta biye ita ce kalmar ministry. Ma'anan ministry shine ma'aikata. Ma'aikata. Sannan kalma ta gaba ita ce kalmar monastery. Monastery shine gidan zaman zuhudu inda monks suke zama. Yawanci mu nan babu irin waɗannan gidaje a nan sosai. An fi samun su a irin ƙasashen Asiya, musamman inda mutanen mabiya addinin Buddha da mabiya addinin Hindu suke. An fi samun ire-iren waɗannan gidajen a can, inda mutane sukan zauna ne kawai, ba sa wani abu sai ibada a wannan gidaje. So a irin wannan gida shine ake ce masa monastery. Kuma idan an duba za a ga haruffa takwas ne kalmar take ƙunshe da su. A gurguje, kalma ta biye ita ce kalmar minister. Kalmar minister na nufin minista ko wazirin shugaban ƙasa wanda ake gudanar da gwamnati tare da su, kamar a ce ministan lafiya ko ministan ilimi ko ministan zirga-zirgar jiragen sama misali. Kalma ta biye ita ce kalmar governor. Governor. Kalmar governor na nufin gwamna, gwamna na gari, na jiha alal misali. Kamar mu nan Najeriya muna da jihohi 36, kusan kowace jiha tana da gwamna. So kuma in an duba za a ga kalmar governor tana ƙunshe ne da haruffa takwas. Kalma ta biye ita ce kalmar chairman. Kalmar chairman na nufin shugaban ƙaramar hukuma ko shugaba na wata ƙaramar ma'aikata ko kuma wani kwamiti alal misali. Sannan kalma ta biye ita ce kalmar campaign. Campaign, ma'ana campaign na siyasa. Sannan in an duba kuma za mu ga cewa kalma ce da take ƙunshe da haruffa takwas. Sannan biye da ita sai kalmar election. Kalmar election ita ma kalma ce da take ƙunshe da haruffa takwas, kuma an ce election ana nufin zaɓe. Sai kalma ta biye ita ce kalmar patience. Patience, wanda yana nufin haƙuri. An ce patience ana nufin haƙuri, kuma kalma ce da take ɗauke da haruffa takwas ita ma. Kalma ta gaba ita ce kalmar lenience. Lenience. Kalmar lenience na nufin sassauci ko rangwame. Kuma in an duba da kyau za a ga kalma ce da take ɗauke da haruffa takwas.
Kalma ta biye da ita ita ce kalmar guidance. Guidance. Guidance na nufin shiryarwa ko nusarwa, a nuna wa mutum yadda zai yi wani abu ko a nuna mutum yadda wani abu yake ko a nuna masa hanya. Duka dai na nufin guidance, kuma kalma ce da take ƙunshe da haruffa takwas kamar yadda za ku gani. Sai kalma ta biye ita ce kalmar distance. Kalmar distance kalma ce da take da ainihin haruffa takwas, sannan kuma ma'anar distance na nufin tazara ko rata da yake tsakanin wani abu da wani abu. So wannan tazara ɗin shi ne ake ce masa distance. Sai kalma ta biye ita ce kalmar megabyte. Megabyte. Kalmar megabyte na nufin ma'auni na girman internet data. Wanda suke amfani da internet duk mun san wannan. In an ce megabyte ana nufin ma'auni na internet data. Misali, bytes 1024 shine yake samar da kilobyte ɗaya. Sannan kilobytes 1000 shi yake samar da megabyte ɗaya. Sannan megabytes 1000 shi yake samar da gigabyte ɗaya. Megabyte shine za ka ji ana cewa MB, ina buƙatar MB kaza, ko ina so in sayi MB kaza, ko nauyin abu kaza MB kaza ne. To ma'anan MB shine megabyte. Kuma an duba za a ga haruffa takwas ne kalmar take ƙunshe da su. Sai kalma ta kusan ƙarshe ita ce kalmar lipstick. Kalmar lipstick na nufin jambaki wadda mata suke amfani da shi wajen ado. Suna nan kala-kala. Sannan sai kalma ta ƙarshe ita ce kalmar necklace, wanda in an duba za a ga haruffanta takwas, kuma kalmar necklace na nufin abun wuya wadda mata suke amfani da shi a wajen ado. Waɗannan su ne kalmomin da muka kawo su a taƙaice, kuma mun kawo waɗannan ne a babin misali kamar yadda na faɗa a farko. Kalmomi masu haruffa takwas suna nan da yawa. Yana da kyau kuma ku je ku binciko su da kyau don ku fahimce su da kyau. Kuma wannan zai taimaka mutum ya fahimci kalmomi da dama, ta yadda ko da wajen rubutawa ne za ka samu ba zai cika yawan yin kuskure ba, musamman wajen spelling da sauransu, saboda ya san yanayin yawan haruffan da ke ciki da sauransu. Wannan shi ne a taƙaice. Sannan kamar yadda kullum muke faɗa shi ne, duk wanda ya samu ya shigo wannan channel namu, muna buƙata da ya danna alaman subscribe kamar yadda za ku gani a kan screen daga ɓangaren dama, daga ƙasa a ɓangaren dama za a gan shi da jan rubutu. Muna matuƙar buƙatar hakan a yanzu, so wannan shi zai taimaka mana matuƙa wajen ci gaba da kawo muku waɗannan darussa. Sannan idan akwai tambaya ko neman ƙarin bayani ko wasu 'yan gyare-gyare, duk kuna da dama da ku turo ta comment ko kuma ku turo mana akan lambar da muka saba badawa ta 08064826039. Wannan shine a taƙaice. Sannan kuma daga ƙarshe yana buƙatan 'yan uwa da su samu littafi da abin rubutu su riƙa rubuta darussan nan. Wannan zai taimaka musu wajen bitan abin da aka yi.